أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ومن استنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، huɗubar mu ta wannan mako tana bayani akan falala da daraja da ƙima da kwanciyar hankali da nutsuwa da samun buƙatun duniya da lahira da mutum yake yi, yake samu idan ya yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Ibnul Qayyim a cikin littafinsa Qayyim yana magana akan darajoji da Allah ya tanada wa mutane a matsayinsu na ɗaiɗaiku da matsayinsu na jama'a da al'umma idan suka yawaita wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati da sallama. Yace ranar Juma'a ita ce mafi girma a cikin kwanakin mako. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne mafi girma a gurin Allah. Da haka mafi girman ibada bayan sallar Juma'a a ranar Juma'a da daren Juma'a shine mutum ya shagala ya yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mutum zai ga ci gaba a rayuwarsa, zai ga buɗi a rayuwarsa, zai ga farin ciki a rayuwarsa, zai ga kuma alkhairi a rayuwarsa. Mun yi la'akari da wasu manyan hadisai ingatattu guda tara da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kwaɗaitar da al'ummarsa bisa yawaita masa salati da kuma irin abin da zai biyo baya na alkhairin duniya da alkhairin lahira. Na farko, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce an durmuza hancin, an dumurmuza hancin mutumin da aka ambace ni a gurinsa bai yi min salati ba. Idan ku Allah ya durmuza hancinka, ba wata buƙata da zaka nema a gurin Allah ta biya, domin hanci maɗaukaki ne, a fuska yake. Ranar da aka wayi gari hanci ya ci ƙasa, fuska ta ci ƙasa, to rayuwar mutum ta koma baya. Abu ɗaya za ka yi ka fita daga wannan hatsari shine da kaji an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi masa salati. Hadisi na biyu, alaihi salatu wassalam ya ce cikakken marowaci shine wanda ya ji an ambace ni amma ya kasa yi mun salati. Lalle kam ka cika marowaci. Ka duba girman manzon Allah, ka duba girman Allah ta'ala da ya sa ka kai wa Annabi salati, ka duba girman wato wanda ya ce ka yi salatin, ka duba girman wanda za a wa salatin, kuma ka duba girman falalar da ke ciki wanda za ka samu a duniya da lahira na yin salatin. Kuma ka duba salatin baya ɗaukar lokaci, baya fin daƙiƙoƙi ko sakanni 5 zuwa 3, amma a ce Annabi Muhammadu ka kasa cewa sallallahu alaihi wasallama, lalle ka cuci kanka, ka yi wa kanka rowa. Sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a hadisi na uku, babu wani mutum da zai yi min sallama sai Allah ya maido min da raina har sai na mayan masa da sallama. In ka ce assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah, sai Allah ya maido da annabi ransa ya ce wa alaikas salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hadisi na huɗu, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wata addu'a da mutum zai yi a duniya domin neman bukatarsa ta duniya ko bukatarsa ta lahira, Allah ba zai biya wannan buƙata ba har sai ya yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama salati. Shi yasa wani malami ya ce in za ka yi addu'a ka yi salati, in ka zo tsakiya ka yi salati, in ka je ƙarshe ka yi salati. To wannan an dunkule sai ka ga buƙatar ka ta shiga tsakanin salatin Annabi da salatin Annabi, to wannan addu'a taka ba za a maido da ita ba. Wannan shine wato shine kimiyyar iya addu'a. Ba yawaita addu'a ba, kimiyyar yadda za ka yi addu'a da lokacin da za ka yi addu'a da kala addu'a da za ka yi, su suke da tasiri nan da nan ka ga ijaba. Na Annabi alaihi salatu wassalam hadisi na biyar ya ce akthiru salata alai, ku yawaita yi min salati, fa inna Allah wakkala bi malakan, domin Allah ya wakilta wani mala'ika inda kabari, yana nan zaune a kusa da kabari na. Fa iza salla alayya rajulun min ummati, idan wani daga cikin al'umma ta yi min salati, qala li zalikal malaku, sai wannan mala'ika ya ce min ya Muhammad, inna fulana ibn fulanin salla alayka sa'ata, wane dan wane ya maka salati, wane dan wane ya maka salati. Ya ishe ka daraja mala'ika ya kama sunanka Ya kama sunan babanka a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ko ga ka a Najeriya, ga ka wata ila a Kano ko a wani ƙauye, ka yi wa annabi salati, amma mala'ika ya ɗauki wannan salati ya karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wane ɗan wane. Kaga a cikin na akwai biyayya ma ga mahaifi, domin har sunan mahaifinka za a gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka ne wani malami ya istinbadi cewa yana daga cikin biyayya ga iyaye ka yawaita salati da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan a hadisi na shida, annabi alaihi salatu wa ce aksiru salati alaihi yawmal juma'ati wa lailatal juma'a. Ku yawaita, ku shagala, ku cinye lokutanku da yi min salati a daren juma'a da ranar juma'a. Ranar juma'a ya zama mafi yawan abin da za ka yi shine salati ga manzon Allah. Daren juma'a ya zama ka aje komai da karatun Qur'ani da tasbihi da tahmidi da takbiri, komai ka aje, kai ta salati ga manzon Allah a daren juma'a, kai ta salati ga annabi a ranar juma'a. Me hakan zai jawo ma? Sai ya ce faman salla alayya salatan sallallahu alaihi ashran. Wanda duk yayi min salati kafa ɗaya, to Allah ta'ala zai yi masa salati kafa 10. Ba mala'ika ba, Allah ta'ala da kansa zai yi wa wanda ya wa annabi salati kafa ɗaya, shi kuma Allah ya masa kafa 10. Me tasirin Allah ya maka addu'a? Me tasirin Allah ya maka salati? Wata irin canjin rayuwa za ka samu a kan kanka da iyalanka da gidanka da kasuwarka da gurin aikinka da sana'arka da ƙasarka da al'ummanka idan aka ce an wayi gari Allah ya maka salati? Wani irin canji za ka samu, wani irin ci gaba, wani irin alkhairi za ka gani a rayuwarka ranar da aka wayi gari Allah ya yi maka salati? Wannan garaɓasa da wannan dama kada mu sakaci da ita, mu kashe lokutanmu da surutu da gulma da yi da mutane da cin naman mutane da kila wakala da surutai marasa amfani wanda kuma za su cutar da mutum ranar alkiyama. Sannan wata garaɓasa mai girma, annabi alaihi salatu wassalam ya ce inna aulan nasi bi yawmal qiyama, wanda ya fi kusa da ni dab dab dab, unguwarmu ɗaya, garinmu ɗaya, yankinmu ɗaya, a cikin jannatin firdausi, makocin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aktharuhum alayya salatan, wanda ifi yawaita min, wanda yafi yi min salati da yawa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce shine makocina. Abu na takwas ya ce haythu ma kuntum fasallu alai, duk inda kuke ku yi min salati, fa inna salatakum tablughuni, domin salatin ku tana isowa gare ni, tana kawowa gare ni, tana zuwa inda nake. Wannan ita ma ya isi falala ga mai yi wa annabi alaihi salatu wassalam salati. Wanda ya ce man zukirtu inda falam yusalli alaihi faqad khati'a tariqal janna. Duk wanda aka ambace ni a gurinsa amma bai iya yi min salati ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan mutumin kowaye ya kauce, ya bandare, ya kauce ma hanyar wato aljanna. A ce an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka kasa yi masa salati, to ka kauce hanyar aljanna. Me ake nufi da ka kauce hanyar aljanna? Domin an buɗe maka hanyar aljanna mai sauƙi, hanyar aljanna mai sauƙi, mai garaɓasa, mai saurin kaiwa, mai saurin isarwa, kai kuma sai kai sakaci, kai wasa, kai watsar da wannan dama da Allah ta'ala ya baka na shiga aljanna cikin sauƙi ta hanyar yawaita salati ga manzon Allah annabin rahama alaihi salatu wassalam. Malam Ibn Qayyim ya ci gaba da buɗe mana ƙofa na irin garaɓasa da irin falala da irin alkhairi da Allah ta'ala ya tanada ya ƙunsa a cikin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Kamar yadda wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, yaya zan sanya lokaci na yi maka salati, wato kamar kaso nawa? Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ka dama. Ya ce kamar nawa? Ya ce kamar 1/4. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi, amma an ka ƙara haka yafi. Haka dai aka ce har ya ce kai lokuta na gaba ɗaya ma na daina ambatan kowace buƙata tawa, kawai salati zan ta yi maka ya Rasulallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to a yayin nan da kai haka kuwa, duk wata damuwarka, duk wani bakin cikinka, duk wani bacin ranka, duk wani abin da ya dame ka, kai ma Allah zai yaye maka. Kama daina cewa Allah yi min kaza, yi min kaza, yi min kawai ka shagala kai ta wa annabi salati, ka kunshe bukatun a zuciyarka, kai ta furta salatin annabi da bakinka. Yace to in kai haka za ka ga cewa Allah ta'ala ya ɗauke maka duk wata damuwa, ya ɗauke maka duk wani baƙin ciki, ya biya maka duk wata buƙata ba tare ma da ka gaya wa Allah wannan buƙatar da take damunka ba. Wannan ya isa falala, ya isa daraja, Ya isa kima, ya isa martaba ga wanda ya buɗe ya rayuwarsa kuma ya cika rayuwarsa kuma yawaita rayuwarsa da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin salati ga Annabi alaihi salatu wassalam akwai godewa Allah da ya ka musulmi. A cikin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai godewa Allah ma da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa gare mu. Kayi wa Allah godiya da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu al'umma a cikin duhu, ya samu al'umma a cikin rudu, ya samu al'umma a cikin tashin hankali da fitintunu da rigingimu na kabilanci da na addini da tashin hankali da shaye-shaye da kashe-kashe da fitintunu. Amma Allah ta'ala da rahamarsa ya fidda al'umma daga cikin duhu, ya mai da su haske sakamakon zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To tunda ba biya ake yi ba, musulunci ba rabano ake karɓa ba, ba wani kuɗi za a ce to tunda Allah ya shiryar da kai, ya nuna maka gaskiya, ka biya kaza ko ka haɗa kaza ko duk wata ka biya kaza. Babu wanda ya roƙe ka wannan. Hatta annaba wanda Allah ya aiko, Allah ta'ala ya ce ka ku tambaye su wani abu, kawai ku shiryar da su, ku karantar da su, ku ilmantar da su, amma kada su biya ku. Qul ma as'alukum alaihi min ajri, kace bana roƙonku, bana buƙata daga gare ku, kuma bana nufin ku kawo min wani lada ko ku tara min kuɗi ko ku bani wani sakamako. To wani sakamako za mu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama bisa wannan gagarumar farala da daraja da Allah ta'ala ya aiko ta hannunsa? Bai wuce dai ka ce Allah ka yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Bai fiye ka ce Allah ka ɗaukaka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Bai fiye ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama roƙon ad-darajatur rafi'a, alwasila wa darajatur rafi'a, wanda Annabi alaihi salatu wasallam ya isa ga wannan kujera, amma ya ce duk mutumin da ya ji an kira sallah ya yi min wannan addu'a, to ni kuma ceto na ya wajaba a kansa ranar alkiyama. Babu abin da mutum yake nema a ranar alkiyama irin sassauci. Abubuwa guda uku suna da sauƙin samu a duniya, suna da sauƙin samuwa a duniya, amma suna da wahala a lahira, sai ga wanda Allah ya masa gamdakatar. Na farko shine ruwa. Ruwa ko ina gashi nan kala kana, na rijiya, na burtsatse, na ina na ina, amma a lahira babu ruwa kwata-kwata in ba ruwan Kausara ba, sai kuma ruwan jahannama. Duk wanda bai sha wannan ba, to wancan zai sha. To sai Allah ta'ala cikin rahamarsa da jin kansa sai ya tanadi wani ruwa ƙarƙashin jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda girman ruwan da faɗinsa da yawansa zai ishi duk al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su sha wannan ruwa. Kuma wannan ruwa wato zaƙinsa ya fi zuma, farinsa ya fi madara, kuma in ka sha shi sau ɗaya ka daina jin ƙishirwa har abadan abada. Da haka duk abin da kaga mutum ya ci a aljanna ko ya sha ko ya ɗanɗana, to ya ɗanɗana shi ne ko ya ci ya sha dan kawai ya ji daɗi a ransa, amma ba dan wai yana jin yunwa ko yana jin ƙishirwa ko kuma wato yana jin wata damuwa ba. Kawai ci ne na sha'awa. Duk abin da kaga mutum ya ci aljanna, to ci ne na sha'awa, amma ba na buƙata ba ne, saboda buƙatar tun da ka sha ruwan Kausara, to ka daina jin ƙishirwa har abada. To kaga wannan ruwa kuma ba kowa fa zai sha ba, sai wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa, ciki da waje, zahiri da baɗini, shine zai sha wannan ruwa. Domin a nan gurin ma za a kori wasu mutane, dandazon al'umma za ta taho da yawa, sai mala'iku su tare su. Sai manzo Allah ya ce, "Wannan fa al'umma ta ce." Sai a ce, "Qad baddalu wa gayyaru ba'daka." Wannan ba irin waɗanda suka yi abin da kace su yi ba ne, ba irin waɗanda suka bar abin da kace a bari ba ne. Waɗannan sun musanya, sun canza, sun rikita bayan wucewarka, sun bi son ransu, sun bi son zuciyarsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Fasuhuqan, fasuhuqan, fasuhuqan." Ai nesa da su, ai baya da su, ai tur da su, a nisanta su daga inda nake. Ana kallo, ana ji, ana kallo. Wannan jama'a, Allah ya sa ba ma ciki waɗanda za a kore su daga gurin tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda sun canza, sun musanya abin da Allah ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Sannan abu na biyu mai sauƙin samu a wannan rana, kuma yake da sauƙi a duniya, yake da wahala a lahira, shine hanya. Hanyoyi ga su nan iri-iri, ka bi ta can ko ka bi ta can, amma a lahira hanya aljanna ce kawai da hanyar wuta. Babu hanyar dawowa duniya, don duniyan ma babu ita. Babu hanyar dawowa ƙasar ku, don ƙasar taku babu ita. Babu hanyar dawowa garin ku, don garin naku babu shi. Babu hanyar gidanka, don gidan ma babu. Duniyan ma Allah ya nike ta gabaki ɗaya, babu ita. To da haka sai dai kawai mutum ya wuta kawai aljanna. Allah ya sa muna cikin masu yin aljanna. Sannan abu na uku shine inuwa.
Inuwa ga ta nan kala-kala a duniya, tana da sauƙi, ta bishiya ce, ta gida ce, ta rumfa ce, amma a lahira inuwa ɗaya ce kawai, ita ce inuwa al'arshi. Ita kuma an faɗi waɗanda za su shiga ciki, an yi list, an faɗi ayyukan da za ka yi tun a nan duniya, domin ka je a kira sunanka a ce fita daga rana, ranar da saboda girmanta da nauyinta da kusanto da ita da aka yi zuwa gare mu, wani za ka ga yana yin gumi, wani za ka ga yana wato gumi, gumin har ya kai masa inda za ka iya cewa ya kusa lulluɓe shi saboda bala'in wannan rana. To Allah, muna roƙonka ka fishe mu, ka sauƙaƙa mana. Mun yi tawassali da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ƙaunar da kake masa da ƙaunar da muke masa. Allah ta'ala, ka kawo mana sauƙi a rayuwarmu, ka shiga lamarinmu. Allahumma lakal hamdu kullu. Allahumma la qabida lima basatta, wala basita lima qabatta, wala hadiya liman adlalta, wala mudilla liman hadaita, wala mu'tiya lima mana'ta, wala mani'a lima a'taita, wala muqarriba lima ba'adta, wala muba'ida lima qarrabta. Allahumma absut alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika. Ya Allah, dukkan yabo ya tabbata a gare ka. Allah, abinda ka riƙe ba mai iya sakinsa, abinda ka saki ba mai iya riƙe shi, wanda ka shirya ba mai iya batar da shi, wanda ka batar ba mai iya shiryar da shi, wanda ka bawa babu mai hana shi, wanda ka hana ba wanda ya isa ya bashi, abinda ka nisantar ba mai iya kusantar da shi, abinda ka kusantar ba mai iya mai da shi nisa. Ya Allah, mun yi tawassali, mun durƙusa a gabanka, ka buɗe mana ƙofofin albarkarka, ka buɗe mana ƙofofin rahamarka, ka buɗe mana ƙofofin falalarka, ka buɗe mana ƙofofin arzikinka. Ya Allah, mun durƙusa a gabanka, muna roƙonka ni'ima zaunanniya wacce ba ta canzawa, ba ta gushewa. Ya Allah, muna roƙonka albarka da alkhairi da lafiya da zaman lafiya da arziki da ci gaba. Allah, ka yaye mana talauci, ka yaye mana fatara, ka yaye mana annoba, ka yaye mana fari, ka yaye mana bala'i da tashin hankali da musifu. Allah, muna roƙonka ka shiga lamarinmu, kakka bar mu da kanmu ko da kiftawa ido ne. Allah, muna neman ka dawo mana da ni'imarka a ranar da muke cikin wahala, ka dawo mana da zaman lafiya a lokacin da muke tsoro. Allah, muna neman tsarinka daga sharrin abin da ka bamu da sharrin abin da ka hana mu. Allah, ka soyantar da zukatanmu imani, ka ƙawata shi a cikin zukatanmu, ka nisantar da mu, ka kyamatantar da mu kafirci da fasikanci da saƙo, ka sanya mu cikin shiryayyu. Allah, ka karɓi ranmu muna musulmi, ka raya mu muna musulmi, ka riskar da mu da nagartattun bayi, ba masu taɓewa ba, ba masu faɗa cikin fitina ba. Allah, ka yaƙi kafirai waɗanda suke ƙaryata manzanninka, suke toshe mutane ga barin tafarkinka. Allah, ka sauka musu da azabarka. Allah, ka yi rahama da jin ƙai a gare mu. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da jin ƙanka da rahamarka da ya kake yi, Allah ka sa muna ciki. Allah, muna roƙonka rahamarka da jin ƙanka da alkhairinka, Allah ka lulluɓe mu da shi. Allah, muna roƙonka kawo mana sauƙi, ka shiga cikin rayuwarmu, ka sassauta mana. Allah, ka shirya da mu, ka shirya da shugabanninmu, ka shirya da mu baki ɗaya zuwa tafarkinka. Allah, muna roƙonka ka sassauta mana, ka kawo mana sauƙi. Allah, ba mai kawo sauƙi sai kai, ba mai yayewa sai kai, ba mai kawo rahama da jin kai sai kai, ba mai kawo ruwan sama mai albarka sai kai, ba mai saukar da farashi sai kai, ba mai kawo sauƙi a rayuwa sai kai. Allah, mun durƙusa a gabanka, mun tuba zuwa ga gare ka bisa laifuffuka da muka aikata da abubuwan da muka aikata dukkaninmu, talakawanmu da shugabanninmu, malamanmu da jahilanmu, masu kuɗinmu da talakawanmu. Allah, mun durƙusa a gabanka, muna neman afuwarka, muna neman gafararka, muna neman rahamarka, muna neman sassaucinka. Allah, ka shiga lamarin mu, ka sassauta mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. Allah, ka sassauta mana, ka kawo mana sauƙi. Allah, ka shiga lamarinmu. Allah, ka kare mana mutuncinmu da addininmu da dukiyarmu da ƙasarmu da al'ummarmu baki ɗaya. Allah, muna roƙonka shugabanninmu ka cusa musu adalci da tausayi da jin kai da san talakawa. Allah, ka ba su dama su yi aikin da zai amfane mu.
Allah, muna roƙonka, Allah ka shiga lamarinmu, Allah ka shiga lamarinmu, Allah ka kawo mana sauƙi cikin al'amarinmu baki ɗaya. Allah ka gafarta wa matattunmu, iyayenmu waɗanda suke da rai, Allah ka sa mu gama duniya lafiya mu da su. Wanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Allah ka ji kan al'ummar musulmi baki ɗaya tun daga Annabi Adam har zuwa ranar alkiyama. Allah, musulmin duk da ya maka laifi, Allah ka yafe masa. Musulmin duk da ya aikata ba daidai ba, Allah ka shiga ka yafe masa. Allah, muna roƙonka ka shiga lamarin mu, kai mana rahama, ka ji kanmu, don ba mu yin rahama da jin kai sai kai, ya arhamar rahimina, ya rabbal alamin. Sako ya zo daga mai alfarma Sarkin Musulmi, an yi sallah a yi alƙunuti akan al'amarin da ke damu mu a wannan ƙasa, Allah ya kawo mana sassauci. To mun idar da sallah, za mun zo sallah za mu yi alƙunuti domin neman sassauci daga Allah, da neman sauƙi daga Allah, da neman shiga al'amarinmu daga Allah. Allah, muna roƙonka, mun kai ƙara zuwa gare ka, ba mai yi ba mai rahama sai kai. In ka yi ba mai hanawa, in ka hana ba mai yi. To da haka mu tashi mu sallah.